Duk wanda ya taɓa manzo Allah, Allah zai makure shi sai ya mutu a haka. Ba zai taɓa gane kuskurensa ba, saboda taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ka ce na tuba. Saboda suna son su yaudari musulmi, sai a zo a ce alkitabu wa sunna, ai alƙawlu qawlullah ma qala Allahu wa rasul, magana kawai duk wani kowa saki kowa malam kama Allah da manzansa. To sai ga wani an ritsa shi kuma yana ta jawo littattafai yana cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce. Kai da kace alƙawlu ma qala Allahu wa rasul, kawai abinda Allah ya ce duk wani magana rabu da ita, kuma kai wani littattafai ba inda kace qala rasul sai qala Shehu wane, qala wane wane, har ma cikin malaman ma yan dariƙa an jawo wani. To yanzu ne shi dama a addini maganan malami hujja ce? Dama za a iya gaya musulmi malam wane ya ce kaza don a kama masa hujja? Ashe damfara ce abu? Ashe sai an fito waje sannan ne za a ce ƙala lahu ƙala rasul, amma an je shura to wannan har ƙala ulama ma ana iya faɗa. In an je shura har ƙala ulama wa a iya faɗa, amma a waje ƙala lahu ƙala rasul kawai. Duk wanda ba Allah da manzansa malam saka shi kawai rabu da shi. Mu ko aka zo aka dinga cika mana cewa malam wani ma ko ina alƙali iyali a wajen shi ƙarya yake, amma da nan alƙali iyali yayi gaskiya. Tunda yaban manzo Allah yake, faɗin darajojin manzo Allah yake. Amma ran nan tunda a gaban shura ne ran alƙali iyali yayi gaskiya. Wai wani annabi, hadisi ya ce wani annabi kwarkwata ta kashe shi. Saboda haka wannan ita ce hujjar da ya ɗauki kwarkwata ya kai ta inda ya kai ta. Ka ce kai bawan Allah, baka san manzo Allah ba. Ai kamar yadda Busiri ya ce faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Ai girman manzo Allah nesa yake da na annabawa. Ba abin da ya halatta a dangana wa wani annabi kuma ya halatta a dangana manzo Allah. A sifar su daban, sifar shi daban, matsayin su daban, matsayin shi daban, darajar su daban, darajar shi daban. Wa Musa wa Ibrahim ma'a najl Maryam lahum rutubatun wal kullu amnun liqa'i, amma walakin da mal muqtaru arfa'u mansiban. Dan darajar su in ana magana manzo Allah ba a maganar wani annabi. Baka gani ya halatta ka ce ya Ibrahim a Alqur'ani, ka ce ya Musa, ya Isa, ya Shu'aibu, amma akwai ya Muhammad? Magana ta fi ƙarfin haka. Allah ce kan sake ji wani ya ce ya Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Ni ma ban iya faɗa ballanta na ku. Ni ma ban iya faɗa, ba wanda ya isa ya ce ya Muhammad. Kaga ashe ba komai ba ne in an ce annabi wane yana da shi, ka ce to wai sai an gaya manzo Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifata annabi ya da sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wannan kalmar hasuran din haramun ne ka gaya manzo Allah ita. Ga ta kuma suwa annabi ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce an ci manzo Allah da yaƙi ce ku kama shi ku kashe. Bai yi manzo Allah ladabi ba. Mutumin duk da ya ce an ci annabi sallallahu alaihi wasallama da yaƙi, ko ya ce an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce akwai datti a cikin manzo Allah, duk manzo Allah ya fi ƙarfin wannan. Amma saboda kai a Zangon Kataf kai karatu, shi yasa za ka zo nan Kano baka san yadda ake faɗin manzo Allah ba, maimakon ka saurara ka ji yadda Kanawa suke manzo Allah kirari, sai ka gaya mashi yadda ake faɗa a Zangon Kataf. Karatun Zangon Kataf za a kawo Kano? Saboda a Zangon Kataf kai karatu kuma ka zama Kataf ɗin kai ma? To mu Kanawa in an wa manzo Allah kirari tsima ake yi. Kuma kamar yadda Allah ke cewa a zaɓi kalmomi, haka ake zaɓar kalmomi.
In ba cutar da aka yi mana ba ma, yanzu maganar da ya faɗa ma tattauna ta ai sai sama ta zage. Ba ta da daɗin magana ma. To amma saboda abu ne wanda akwai jahilai da matasa wanda ba su san ilimi ba, idan an maƙe murya sai su ci kamar a maka ake. To kun ji dai in sun fito waje su gaya muku cewa kawai Allah da manzansa kawai alkitabu wa sunna. To yanzu ya ƙara fitowa ya ce alkitabu wa sunna in yana da kunya ko da ba kunya ce ba. Yanzu kai da kake cewa alkitabu wa sunna ka je ka rintumo littafan malamai, kuma duk wani inda ka ja ba inda ka ce in ji manzo Allah sai dai in ji malama ne. To ashe malama na ma hujja ne a addini kenan. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala ya tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsanu tafsira. In kaga mutum yana, suka ce wa in kaga biri yana tsalle a hannun malamai yake, in ya je hannun maguzawa shiru yake, in ya je hannun maguzawa samun waje da yake. Ashe in kaji ana kitabu wa sunna ba a je shura ba. In aka je shura rariman malamai ake, har na sufaye ma da a iya faɗa, har yan ɗariƙar Tijaniya ma duk a iya faɗa. Tunda yanzu gaban shura. Allah ya kyauta mana, Allah ya bamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye imanin mu dan arhama Annabi sallallahu alaihi wasallama.